Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel namu, ka danna mana subscribe ka kuma danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Kamar yadda muka yi bayani a darasinmu da ya gabata, za mu ga cewa idan ka buɗe track kamar haka, yaya za ka yi ka kawo kiɗa? Domin sai ka kawo kiɗa tukuna sannan koma menene zai fara. To bari ka gani. Yanzu idan kana so ka kawo kiɗa, kana ganin mouse ɗin nawa ko? To wannan track ɗin, wannan track 1 ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kaga ya ɗan yi fari ko? Ya yi wani fari. To yanzu abin da za ka yi, sai ka tafi da mouse ɗinka zuwa gurin da aka rubuta file ɗin can. File, sai ka yi click, za ka ga ya buɗo ko? To sai ka taho ƙasa, taho ƙasa, ka taho ƙasa. Nan gurin da aka sa import, sai ka biyo da mouse ɗinka, kada ka bari ya karkace, sai ka biyo da shi, sai ka zo kan audio ɗin nan. Nan gurin da na zo, sai ka yi clicking. Idan ka yi clicking, za ka ga ya buɗe. To misali idan kiɗan naka yana desktop ne, to sai ka je desktop. In yana cikin folder ne ma, sai ka shiga koma dai a wacce folder yake, sai ka shiga ciki. To yanzu ni kiɗan da zan ɗauko yana desktop ne, sai in taɓa nan, kaga desktop ta buɗe. Sai in je sai in taɓo nan, in scroll down. Yauwa, ga kiɗan da nake so in ɗauka nan, wannan Isa Adam, gashi nan. So sai in taɓa shi, gashi nan ya zo nan ya rubuta kiɗan. Sai in sa open, gashi nan nan gurin open, sai in yi click. Gani? To ga kiɗan nan ya hau ya zo gurin, gashi ya zo gurin, gashi. So yanzu idan na danna, kiɗan zai ci gaba da yi, kiɗan zai ci gaba da yi. So idan ka kula, akwai abin da aka rubuta a jikin kiɗan na aka sa 110. To wannan 110 ɗin shine tempo ɗin kiɗan. Amma idan kiɗan ba a rubuta tempo ba, za mu nuna muku yanda ake gano tempo ɗin idan ba a rubuta ba. Idan kuma kiɗan ya zo da temponsa, to shi kenan. Idan kuma kiɗa ne kawai ka gan shi da suna babu tempo, to shi ma za mu nuna muku a yanda ake ganowa. To yanzu misali wannan gashi da temponsa. To nan gurin kuma nan gashi nan za ku ga ina taɓawa tempo ya fito ya rubuta. Bari in cire mouse, bari in kai mouse ɗin gurin. Ina kai akan lambar nan, tempo zai fito. To nan gurin shine gurin da ake sa wannan tempo ɗin kiɗa. Yanzu sai kai double clicking a nan. Gashi nan yayi fari. To sai ka rubuta tempon kiɗanka. 110 ne wannan, 110. Sai ka dawo gefe sai ka clicking, ko kuma ka danna enter, ko kuma ka dawo nan ka clicking. So yanzu kiɗanka zai tafi daidai, zai tafi da kyau ba tare da wani canji ba, saboda ka sa tempo ɗin daidai yanda yake. To abin da yake kenan a nan. Yanzu ya za a yi a irin buɗe kiɗa a kuma a tsuke shi? Ta ya za a yi ya buɗe ya faɗi ya kuma ragu? Ya za a yi? A dukka za mu nuna muku a cikin wannan darasi. Yanzu misali idan ka kalli nan, za ka ga minus, za ka ga plus. Nan ma da minus da plus. To idan ka danna wannan plus ɗin, za ka ga yana buɗewa yana faɗi. In ka danna wannan minus ɗin, za ka ga yana tsukewa, yana tsukewa, yana tsukewa, yana raguwa. Ka gani, ka gani, ka gani, ka gani, ya zama ɗan ƙarami. Idan ka danna nan, za ka ga yana faɗi, yana faɗi, yana faɗi. Ka gani? Ya tsuke. So yanda kuma za ka rufe track ɗin shine sai ka yi haka. Ka gani? Idan na sa tsakanin track 1 da 2, za ka ga wata ƴar kibiya haka. Yawwa. Za ka ga wani abu ya yi kibiya biyu sama da ƙasa, sannan ƙasa tsakiya ya yi wani abu kamar equal to na mathematics. Za ka ga kamar ya yi wasu layuka biyu. To sai ka danne left click ɗinka, sai ka ɗaga sama, za ka ga ya tsuke. To sai ka ko kuma ka jawo shi ƙasa, za ka ga ya buɗe. Ka gani? So wannan a taƙaice kenan. To yanzu yaya za a yi idan aka sa kiɗa? Akwai abin da ake kira yanka kiɗa. Wato kiɗan da yake da tsawo kamar haka ɗin nan, kamar ɗan haka, kamar ɗan haka. To ana so shi kiɗan ya zama da yawa saboda waƙar za ta yi yawa. To yaya za a yi a yanka kiɗa? Shi ma wani abu ne shi ma na daban. Don haka akwai inda ake ɗauko scissors, wannan split tool. So akwai inda ake ɗauko shi. So za mu nuna muku a darasi na gaba Yanda ake yanka kiɗan da kuma yanda ake ɗaukan muryar, sai kuma a haɗa su da kiɗan. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa. Mun gode.